Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode wa Allah, muna roƙonsa ya kara shirar da mu akan hanya madaidaiciya, ya kuma kara nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon bin gaskiyan, ya kara nuna mana karya karya ne, ya ba mu ikon nisanta ga barin karya. Yawana masu albarka, masu girma, muna magana kan sabubba ko alamu da ke nunawa bawa yana kan shirya ko yana kan tabbata a cikin mai shirya. Mun ɗauko sababi wanda yake manzo Allah na ce mana yawaita zikirin Allah yana ga alamu na samun shiryan bawa. Allah ya sa mu zo masu yawan zikirin Allah, mu zo wanda suke yawan ambaton Allah safiya da marance, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Har wa yana daga cikin abubuwa ko alamu da ake samun shiryan bawa da shi, ko bawa ke samun shiryan Ubangiji da shi, shine kasratu du'a wal ibtihal. Shine kasratu du'a wal ibtihal ila Allah al-hayy al-qayyum. Shine yawan addu'a. Idan aka samu bawa yana yawaita yin addu'a, idan an kare sallah ko a cikin wasu lokuta, shegan bawa ya keɓance kanshi, ya zamna yau yana yawan addu'a. Ba shakka shi ma yana da alamu na samun shiriya. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da yin addu'a, yana cewa, "Ud'uni astajib lakum," ku roke ni zan amsa muku. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya faɗa a cikin bari hadisi, yana ce muna, "Addu'a'u muhul ibadat," ko kuwa "Addu'a'u huwal ibada," ko "Addu'a'u salahul mu'min, silahul mu'min." Yawana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mu gane kan cewa addu'a ita ma ibada ne. Saboda haka idan samu mutum yana yawaita yin addu'a, ba shakka zai samu shirya Ubangiji. Ya tabbata kan cewa ba shi da wani dabara, ba shi da wani iko, ba shi da wani iyawa sai daga Ubangiji. In ma kuɗi yake nema, ya san Allah zai iya bashi. In ma lafiya yake nema, ya san Allah zai iya bashi. In ma arziki ko abinci yake nema, ko sutura ko rufa asirin Allah ko taimakon Allah, ya san ba wanda zai bashi Allah. Saboda shi zai zamna yake gaya wa Allah, "Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza." To abin farin ciki a nan, Annabi ya ce duk wanda Allah ya azurta shi har ya samu dama ya zamna ya addu'a, to ba taba haramta mai karban addu'an. Alamu ne Allah na so ya karbi addu'anka, saboda shi Allah baka iko ka zamna ka roke shi. Domin Allah ya kawai ce, "Ka roke ni, na amsa maka." Kuma Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alkawali. Har ka zamna ka roki Allah, to Allah ya karbi addu'ankan nan. Abin da yasa kenan Annabi ya ce muna, ya ce, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ku roki Allah kuma ku tabbata kan cewa Allah ya karbi addu'an kun nan. Sai dai al'amarin Ubangiji, kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Allah ya sanya komai akan lokaci. Addu'a da kai Allah ya karba, amma lokaci ya saura ake jira, ko ka jira lokaci ka ga abin da Allah subhanahu wataala zai yi maka. Kuma yana da cikin addu'an da ake son bawa ya dinga yi shine ka roki Allah an yusabbitaka ala tariqil mustaqim. Ka roki Allah da'iman ya shiryar da kai kuma ya tabbatar da kai akan tafarki madaidaiciya. Shine abin da a cikin kowane sallah muke gaya wa Allah, "Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim." So nawa muke gaya wa Allah "Ihdina siratal mustaqim" a cikin sallah? To alama ne na samun shiryan bawa. Allah ya kare shiryar da mu baki daya. Kuma yana da cikin addu'a da ake son ka yi, wa an yusliha abna'aka wa banatika wa ahli baitika wa sa'ir ummatul muslimin. Kuma ka dinga addu'a kana roƙon Allah ya shirya maka da ‘'ya'yanka maza da ‘'ya'yanka mata da ahalin gidanka da zuriyanka, sannan da jama'an musulmai baki daya.
Saboda waddu'a'u sababun muhimmun min asbabil hidaya, saboda ita addu'a sababi ne mai girma wani daga sabubban nan da ake samun shiriya na Ubangiji subhanahu wata'ala. A ƙarshe, daga alamomin da ake samun shiriya na Ubangiji shine a yawaita yin nafila. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, ya faɗa a cikin hadisi kudisi yana cewa, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitahu fastahduni ahdikum. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin hadisi kudisi yana cewa, ya ku bayina, dukkan ku batattu ne sai wanda ni Allah subhanahu wataala na shiryar. Saboda haka ku nemi shirya na in shiryar da ku. Babu makawa ga mai neman shirya zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi ƙoƙari na yawan addu'a, Allah ya shirya da shi, ya shirya da iyalinsa da iyalansa da zuriyarsa baki ɗaya. Daga cikin abin da muka fada, yawaita nafila zuwa ga Allah shine mai yawan neman kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka har yau Allah subhanahu wata'ala ya fara cikin hadisi kudisi yana cewa, wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu ko hatta ahabbtuhu. Bawana ba zai gushe ba yana yawan nafiloli domin neman kusanci zuwa gare ni har sai na so shi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ya ce, fa'iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Wai idan na so shi, to sai in zama kunnin shi da yake ji da shi, in zama majiyan shi da yake ji da shi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, in zama idanuwansa ko maganansa da yake kallo ko yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, in zama mai hannunsa wannan da yake damka da ita. Sannan wa rijlahu allati yamshi biha, sannan zama mai kafafuwansa wannan da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani, idan a cikin wannan halin ya roke ni wani abu, la'utiyannahu, na rantse da zati na, inji Allah, weshe na bashi wannan abin nan. Sannan wala in ista'azani la'u'izannahu, sannan na rantse da zati na, in ya nemi in protect shi, ma'ana in protege shi, in sare shi, in kare shi daga wani sharrin makiya ko mahasada ko ma'abota ashiraru, to ni Allah zan kare, zan kiyaye daga wannan sharri. Ashe wannan yana daga cikin alama da ke nunawa bawa yana kan shirya, domin har kana yawaita yin nafila, kana neman kusanci zuwa ga Ubangiji, to inji Ubangiji ba zai rabu da kai ba, sai ya zamo kai, sai ya zamo kai. Sai gan baka magana sai maganan da Allah ke son ka yi. Ba za ka kalla ba sai abin da Allah ke son ka kalla. Ba za ka saurari ba sai abin da Allah ke son ka saurari. Ba za ka tafi wani wuri ba sai inda Allah ke son ka tafi. A lokacin ka zamo na Allah. Yawana masu girma, Allah sanya mu a cikin wayannan da yastami'una kaula fayattabi'una ahsana. Allah sanya mu a cikin wayannan da suke saulara abin da ake faɗi kuma suna bibiya, suna bin kyawawan abin da ake faɗi. Allah sanya mu a cikin wayanda suke ambaton Allah, ya sanya mu a cikin masu shiryarwa, wayanda suka shiryu kuma suke shiryarwa. Karshen magana na shine Annabi ya ce, da Allah zai shirya da bawa guda albarkacinka, ya fi da baka jajjayen rakunma. Bi ma'ana a wannan zamani shi mu ce ya fi da doki avion a baka. Da Allah zai shirya da wani bawa albarkacinka, ji Annabi Muhammad yake gaya masa Sayyidina Ali, wai da ya fi maka da tattar jajjayen rakunma a baka. Ashe ya kamata mu zama example, ma'ana mu zama wasu mutane wanda mutane za su kalle mu su yi kwaikwayo da mu da kyawawan halayenmu. Saboda muna kan shirya, ba shakka wasu za su kwaikwayo su ma su samu wannan hali albarkacinka. Shega Allah ya shaida wa shega wannan ya fi maka alkhairi da cikin abin da Allah ya baka na duniya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'dana a'daka ad-din wansur ibadakal mujahidin fi kulli makan. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال.
اللهم سلمنا سلم ديننا، ولا تسل وقت النزي إيماننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.